Shirye-shiryen bikin Makon Ba da Rigakafi na Duniya na bana ya yi tambihi kan irin yadda al'umma ke yin na'am tare da karɓa da kuma bari a baiwa 'ya'yansu. A wani ɓangare na shirin gudanar da bikin makon rigakafin na wannan shekarar, gwamnatin jihar Yobe tare da haɗin gwiwar Asusun Tallafawa Ilimin Ƙananan Yara na Duniya, wato UNICEF, sun gudanar da wani taron bita ga 'yan jaridu da masu ruwa da tsaki kan bikin makon ba da rigakafin, inda aka nazarci nasarori da kuma ɓangaren ƙalubale. Dr. Muhammad Lawan Gana shi ne kwamishinan kiwon lafiya na jihar Yobe.
Muna ƙaddamar da makon rigakafi ta duniya, wanda a mako ne wanda ake yi don saboda faɗakar da al'umma akan muhimmancin rigakafi. Wato ita rigakafi hanya ce wanda yake yafi sauƙi.
Ko an samu sauyi mai ma'ana game da fahimtar da mutane suka yi wa rigakafi a lokutan baya? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Hassan Malgwi, wanda ƙwararren likita ne na UNICEF a jihar Borno.
Jama'a suna karɓa bisa abubuwan da muka gani, don kasan ba wai a Damaturu muka tsaya kaɗai ba, duk wajajen nan mun je, mu da kanmu mun je, ba wai labari aka kawo mana ba. Mun ga abubuwan da ke faruwa, mun ga iyayen gida da kuma mun ga shugabannin al'umma duk da na addini, yadda suka fito, kowa ya fito kwai da kwarkwata, an shiga, ana shiga gidaje, ana fahimtar da jama'a, ana tabbatarwa yaran da ya kamata a ba su wannan rigakafin an ba su.
Wasu daga cikin iyaye mata masu shayarwa sun bayyana irin hasken da suka ɗosano ta hanyar kai 'ya'yansu cibiyoyin kiwon lafiya don a yi musu rigakafi.
Su kuma guda biyu na baya da na musu, alhamdulillah, gaskiya sun yi kyanda, amma kuma bai ba su wahala sosai ba sakamakon na musu rigakafin kyanda.
Kyanda sun sha wahala sosai, saboda da ban yi tsammanin za su tashi ba. Daga baya kuma akan yin alluran da muke yi yanzu da ina yi, da ya zo sai ya zo musu cikin sauƙi.
In ana maka rigakafin, ba wai cutan ba zai kama ka bane, ba zai kama ka, amma abin zai dan soma da sauƙi, ba kamar wanda baya yin alluran ba.
A har kullum dai masana kiwon lafiya kan ce rigakafi ga al'umma don tabbatar da ƙoshin lafiyar al'umma. Masana sun bayyana cewa sannu a hankali mutane na watsi da ɗabi'ar nan ta ƙyamar rigakafi, inda dubun dubata suke yin na'am da batun, sannan suke karɓa wa 'ya'yansu. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Damaturu na jihar Yobe.